Allah na ba, ƙin manzon Allah ne. Maƙiya manzon Allah, in ana kira zuwa ga maulidi a ce ya ku maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ku ba waɗanda ba ruwanku da biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku yan 419, dama sun gadi 419, su wa talaka 419 a tara kuɗi a sai musu marƙa yanke musu. Dama ko shugabansu Tijjani ɗan 419 ne, ɗan kuɗi da ruwa ne. Ku karanta littafansu ku gani. Mu abin da muka biɗa mu samu wanda zai ce ba haka nan ba, mu ɗauko Jawahirul Ma'ani mu zauna da shi har ya tabbatar da cewa da ainihin Tijjaniya da Kiristanci da Kiristoci da 'yan Tijjaniya kafircin su guda, ba su tsere Kiristoci ba su yi su kafirci ba. Duk kafircin da a cikin kuma Bible da kuke gani ta fi Jawahirul Ma'ani, ta fi Jawahirul Ma'ani Bible, saboda akwai maganganun da an na kware, akwai waɗanda suka canza, kuma duk kahircin ne. Akwai na kware, akwai waɗanda suka canza. Don haka a cikin Jawahirul Ma'ani akwai bin kware, don sun rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim cikin Jawahirul Ma'ani. Kun ga akwai basmala ciki ko? Kuma akwai wasu hadisai waɗanda ko ba haso dole su kawo su. Saboda haka Jawahirul Ma'ani hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Kuma na zubarwa sun kahiyawa don guba ne. Amma mu muna faɗin haka don shugabanninsu su hasala, su ciccika, su ce kai a zauna a yi muƙabala, a yi karatu mu gani. Kuma mu ku sani, ba irin waɗanda ake tara su a haɗa su da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya a ba su kuɗi a ce ku tai ku raba ku zauna lahiya, ba waɗanda aka yi ma haka nan ba ne. Ba mu barin cewa Tijjaniya kahirci ta, Ƙadiriya kahirci ta, ba bari za mu yi ba. Kafirci ta, in kuna da zuciya ku zo ku kare. Ba a bari a zauna lahiya a haɗa kai, to da wa za a haɗa kai? Da Kiristocin ko da Yahudawa ko da 'yan Ƙadiriya ko da 'yan Tijjaniya? Su za a haɗa kai da su? Su bar Ƙadiriya da Tijjaniya a zo a haɗa kai da su? Alhamdulillah, mun yadda a zo a bi sunnar Annabi. To ai ku a aje izalan, mu ma aje ku, ku aje ɗariƙa Ƙadiriya, ku aje Tijjaniya, mu aje izala, mu haɗu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzon Allah muka yi marawa. Saboda haka kowa ya dawo akan ta. Duk wasu sulme da za ku yi, wannan na banza ne, ba shi ci. Allah ya halicci bayi ne don bauta ta kawai, kuma bauta ta gaskiya. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya aiko manzanni duka masu bushara, masu gargaɗi, su yi bushara ga mu'minai da suka karɓa musu da aljanna, su yi gargaɗi da waɗanda ba su karɓa musu ba su kahirce, su musu gargaɗi da azabar Allah, don su mai da bayan Allah zuwa ga halittar da Allah ya masu, wadda Allah ya halicce su akan ta, ita ce bauta ma Allah shi kadai. Bayan mutane sun riga sun karkata, sun bi wasu hanyoyi. Allah madaukakin sarki ya halicci halittu duka akan bauta mai shi kadai. Kowa da Allah ya halitta akan fidira ya halicce shi. Kullu mauludin yuladu alal fidira illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Ai uwayenku na sun kamar da ku ƴan ɗariƙa, ba wanda an ka haifa ɗan ɗariƙa. Da kaga ɗan Tijjaniya, to ba haka Allah ya halicce shi ba. Shiga yayi su mogalinta an kai wasu Tijjaniya, dama su mogalinta aka yau aka kawo ta cikin musulmi, kawo ta an kai, kutsuwa ta yi shirka, kutsuwa ta yi yahudanci da kiristanci, duk kutsuwa sun kai da majusanci. Amma kowa musulmi ahlus sunna ake haifa shi. Saboda hakan ga bayan Allah, ku dawo bisa ga abin da Allah ya halicce ku akan shi, shine bauta ma Allah shi kadai. Ku saki bauta kowa wanda ba Allah ba, ku saki shehi ku kama Allah. Wasu kai ta faɗa, wai yaushe aka cewa a saki shehi? Ba a cewa a saki shehi. Mi shehi yayi? Ya halicci sama ko ya halicci ƙasa? Ya halicci ko kuda bai halitta ba, ko mi bai yi ba. Shi ma bara yake yi, Allah ya bashi. Sai a zo a bi shi, dawfa talib matlub, abi banza bazara. Shehin mi? Shehin banza.
Shehin da sai ya tara ku ya muku 419 cewa ku tara kuɗi a yi maulidi. In ko maulidi don Allah aka yi na to a aje ko 'yan biyar ga wanda ya ba da. Mu gani in yana shekara 3 ba a bari ba. Kowa ga ya ba da 'yan biyar, mu gani maulidi yana shekara 3. Bidiya ne, 419 ne, biɗa kuɗi ne suke yi. Wani shehi ya ce wai yanzu kamar shehin gari kaza, ya faɗi garin, ya ce kamar shehi a ce wai bai da gidan da ya hi gidan kowa a wannan garin. Shehi guda ya ce gafarorin da a garin, in gafara guda ni sai suwa ba wanda ka na gida. Wai gafarorin da a garin in sai da guda zai yi gidan da babu kamar shi. Yau shi aka cewa kamar shi babban shehi a ce garin ga babu wanda yana da bai yi gidan da ya hina kowa ba. Saboda lalaci, wani shehi limamin juma'a na ƙarhe 3 bai hito juma'a ba. Tahiya ta yi ta tahiya da ya hito ce mu mutane, na san zaman ku nan, amma abin da ya tsayar da ni mala'ikun Allah na ka faɗa ni tahinin raba su, shi ya tsayar da ni. Wai mala'ikun Allah ya tahi raban faɗansu. Mala'ikun Allah. Haka ga shigantaka. Ya ku bayan Allah, halittu sun zama tun daga Annabi Adamu alaihi salamu har zuwa ga Annabi Nuhu bauta ma Allah shi kai su kadai, babu shirka. Daga Nuhu, daga bakin Annabi Adam har zuwa lokacin Annabi Nuhu ba shirka. Sai da an ka samu shedan ya zo ya shirka shirka kamin Annabi Nuhu alaihi salamu ya zo. Kun san shegantakar da shedan ya yi, samun mutanensa ya yi waɗanda ke bauta ma Allah ba su shirka. Ya kawo sunanakin mutanen kirki da Waddu da ya Gosa da na Asara da ya Hauka. Sai ce kun ga waɗanga mutane salihai bai kamata a mance da su ba. Mutanen ƙwarai na ɗayan Annabi Adam alaihi salam. To za a yi? Ya ce ku yi hotanninsu a sassaƙa, a aje wuraren da suke ibada. Za a rinka tunawa da su ana ƙara ƙoƙarin ibada. Bai wace abota musu ba, don ya ce abota musu lokacin nan ba a yadda. Kun san shaidan mugu ne mai haƙo bai da hannu. Sun ka karɓi wannan don sun ga mai kyau ne, ba a sassaƙa su ne ya aje ba, don a ji ƙarhin ibada, ana tunawa da tarihinsu a ƙara ƙoƙarin ibada. Sai da tahiya ta yi tahiya, waɗannan da adda ilimi sun hagushe. Tahiya ta yi tahiya, sai ya zo ya dawo ya ce musu kun ga waɗanga da kuke gani guda biyar ɗin ga alloli ne na gabaninku, kuma su sun ka bauta ma, barin bautar su an kai, ya kamata ku rinka bauta masu. Da an kamance da ilimi, falamma nusiyal ilm ubidat, an ka zo an ka bauta masu da an kamanta da ilimi. Kaga matakin da shaidan ya bi har ya sa su bautar su. Saboda haka a da lokaci mai tsawo ana cikin bauta ma Allah shi kadai, ba a shirka. Sai daga baya shirka ta zo. Shi yasa ai Annabi Nuhu alaihi salamu ya sha wahala wajen kiran mutane zuwa ga tauhidi. Ya ga wahala iri-iri. Da mutane sun karkace daga halittar Allah, sun ka bauta ma wani Allah, sun kai shirka tare da Allah, Allah sai ya aiko musu Annabi Nuhu alaihi salamu ya kira su zuwa mutane ne zuwa ga su bauta ma Allah shi kadai, gas su bauta ma wani wanda ba shi ba. Yana mai ce musu ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Ibudullah ma lakum min ilahin ghairi. Ka bayan shirka ta riga ta yi kanta cikin zukatansu, sun ka ƙaryata shi. Mutane ne sun ƙaryata shi, ba su karɓa ba. Face yan kaɗan sun ka karɓa mishi. An ka nuce waɗanda sun ka ƙaryata Annabi Nuhu cikin ruwa, an ka tserar da waɗanda suka yi imani, waɗanda sun ka bi shi. Sannan me manzanni sun ka biyo baya.
Wannan manzo bayan wannan, aka aiko Annabi Hudu, aka aiko Annabi Saleh, aka aiko annabi wa, haka an kai ta aiko manzo bayan manzo, saboda dai su tsaye da hujja akan bayi, don uzurin su ya yanke, ba su da uzuri. Manzanni aka yi ta aikowa masu bushara da gargaɗi, saboda gai ya kasance mutane suna da wata hujja ga Allah su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika. Allah, misa baka aiko mana manzanni bi ayyunka ba? To Allah ya aiko manzanni. Kuma da awan manzannin nan duk gudata. Wai ku duba tun daga Annabi Nuhu, wai abu gudana aka kira gware shi. Duk manzon da ya tawo abu gudana ya kira. Kuma ana nan yau wasu su karɓa, wasu su kare da abu guda. Kuma yanzu malaman addini shine suke kira zuwa gare shi. Mina na abu guda, bauta ma Allah shi kadai, ba abokin tarayya, da barin bautar duk wani abu wanda ba su yi ba. Wannan ita ce hanya, ita a ɗariƙa ta annabawan Allah. Ɗariƙa bayan Allah, annabawan Allah, shine bauta ma Allah shi kadai. Ita a hanyar manzannin Allah tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, wanda yake shine farkon manzanni, har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban manzanni, mahi girman manzanni, mahi kammalan manzanni, mahi falalarsu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ba mu aiko ka ba, ba mu aiko gabaninka ba kai manzo, ba mu aiko wani manzo ba face muna yin wahayi zuwa gare shi cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai ni. Duk abin da aka bauta ma da ba Allah ba abin bauta ba ne. Ku bauta min, ku bauta mini. Manzancin ta ƙare, an ka kai ƙarshenta. Ƙarshenta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu an kai ƙarshen manzanci. Ko ka bi manzon Allah ko ka mutu kana kafiri ka shiga jahannama. Shi ɗaya na, babu wani manzo baya gare. Don haka babu abin bi in ba manzon Allah ba. Ko ka bi manzon Allah ko ka halaka. Biyan manzon Allah ɗaya a hanyar tsira yanzu. Duk wanda ka bi ba manzon Allah ba, ka bi banza. Banza ka bi. Baka bi sunnar Annabi ba,